Shan zuma iyawa ne yan uwa, shan zuma iyawa ne yan uwa, sai mai hankali yake gane rayuwa. Sunana Harun Abdallah Ibrahim Hassan, haifaffe ne na cikin Gadarif a nan Khartoum, Sudan. Shine gurin da nake sana'a, kuma sai sana'a ta ƙere-ƙeren kaya irin misali ganguna namu na gargajiya. Dai ni dai ban fita daga cikin kaya na gargajiya ba, duk ababe da ake nema na gargajiya har kalangu ma a dalilin wani na soma gane yadda ake yinsa. Da ni tsammani nake ababen da suke jikin shi duka zare ne. To a taƙaice dalilin wani bawan Allah da na je na zanna, na fahimci kalangu yadda tsarin sa yake. Yanzu in na samu guri zan iya yin kalangu insha Allah. Kalangu da zuwa su gurmi, zuwa rababa, zuwa da irin ababe namu na nan gargajiya da su goge da wanda nake ji dai, duk inda abu ne dai wanda ya shafi kayan kiɗe-kiɗe, banda dai kawa biyano wannan ba zan iya yin sa ba, amma dai irin kaya dai wanda dai bani adama zai da hannu haka, in Allah ya yarda in an samu yadda ake so za a iya sana'a insha Allah.
Diyar maza diyar fadawa, diyar diyar fadawa, kyakkyawa diyar Hausawa, diyar maza diyar fadawa.
Ya gurmi kenan. Wannan gurmi shi ma daga cikin irin wanda nake kerawa. Yanayinsa wannan kara ne da baba, wannan ko tsirkiya ce. Su ne irin cikin kayan da ake na gargajiya.
Tana ban sha'awa, mai hankali tana ban sha'awa, an ta fito tana takawa, a hankali take jayewa.
Duk dai kasidun da nake dai ni faɗakarwa ce nake gabatarwa yan uwa. Akwai wadda ita ma a dalilin mun tafi wani ƙauye ne, to a lokacin sannan ina da budurwa a can ina santa. To wannan ita kuma tana ɗauke da ɓangaren niyya ta fara. Niyya ta fara ne niyya 'yar fara, ita ko 'yar fara tana can a karkara. Karkara gari ce mai nisa, duniya bazara, 'yan uwa suna kuka wayo fatara. Ni ko bana fatara, na roƙi Allah mai ƙudura ya kore min sharrin fatara. Ko da na zo ni karkara sai ga ta yarinya fara ta ɗauko ruwa. Ko da na ce salamu alaikum 'yar uwa, ta ce da ni ba ko ga ruwa. Na ce da ita kai yarinya 'yar uwa, yau fa babu batun shan ruwa. Ta ce don me baka shan ruwa? Na ce da ita ke ce 'yar uwa mai kore duka ishirwa, mai gyara duka rayuwa. Ta ce da ni yaro gangara. Ko da na gangara na tadda 'yan mata suna tallan fura. Na ce da su assalamu alaikum 'yan uwa, su ma suka ce da ni baƙo ga fura. Na ce da su ni ne baƙo wanda ba na saƙo, na zo da ƙoƙo ina ta roƙo don aban yarinya fara, su ma suka ci da ni yaro gangara. Ko da na gangara sai na tadda baba yana shan fura. Na ce wa baba gafara, shi ma ce da ni yaro gafura. Na ce baba ba ni shan fura. Ya ce don me yaro ba ka shan fura? Na ce wa baba laifinku ne 'yan karkara, daga mutum ya sha fura sai an kai shi yankan kwankara. Na fi so a ban yarinya fara haɗo ta da rumbun fura. Wannan wallahi ni yanzu wadda na fi so dai sai dai akwai kasida ta dare, ita ce nake ji da ita, tana cewa sai dare yayi dare, sai dare yayi dare nake karatun takara, ga wani ya ɗauki kara zai kama ɗan ɗan fakara, dan shi ko ɗan ɗan fakara ya fi ƙarfin zakara. Ya tabara sarkin kowa, gare ka zan kai ƙara, ka bani mata zara mai zancuka ba rara. A dandalin taka rawa kowa ya je don ta yi rawa, ta ce ba ta so ta yi rawa, masoyinki ba shi jira da ya fito sai a kara, masoyinki ba shi jira da ya fito sai a kara.
Auren tururuwa
Ta karkara ce ita ma.
Auren tururuwa kwarkwasa, yan gidanku sun miki tsada, auren ki zai wuya zai tsada, auren ki zai wuya zai tsada.